Masu mu, baran addu'a ne muke nema don zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasar mu ta Nijar da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Masu sauraron shirin Kafar Mai Gida, za mu shiga tare da taimakon injiniya ɗinmu mai suna Musa Tankwano. Za ku dagara da ni jagoran shirin, suna na Alhaji Abubakar Grambe. Bar mu ji littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Nai. To masu mu, ina ganin dai mun dakata, kuma yanzu za mu shiga cikin shirin Mano daga nan zuwa Libya. Gyara muna sautin na satellite. Ku shiga a cikin na'urar da aka ce mata YouTube, ku rubuta TV Grambe, sannan ku yi mana subscribe, sannan ku dangwala mana yatsa. Da lokacin da muka ɗora sabon shirye-shiryenmu za su zo muku kai tsaye. Sannan muna muku fatan alheri. Mun san kuna tare da mu, muna jinjina muku yan uwa da mana arziki waɗanda a faɗin duniya suna sauraron mu ta wannan hanya, hanyar da take amfanar da al'umma akan sauraron wasu saƙonni waɗanda suke shiga tare da ku. To ma sauraron mu, Manu, sai mu ɗora a yanzu. Abin da yake faruwa a cikin wannan littafi, masu sauraron mu, shine a jiya mun dakata, yanzu kuma za mu ɗora mu gani tunda shirin yana tafiya yadda ya kamata. Wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. Mu yadda za mu iya ce muku a cikin wannan labarin shine yanzu dai halin da za a shiga, amma in aka bi mu laƙila za a je wanya wannan littafin. Zamanin da suke zamne da ita da wannan matashi, a lokacin nan shi kenan Alhaji sai ya shigo da mota a cikin wannan dare. Alhaji na mu duka ya shigo ne kimanin wajen ƙarfe 4 zuwa da wani abu na asuba. A lokacin da ya zo, mai gadi ya buɗe masa ƙofa. "Barka da zuwa, Alhaji," ya ce. Bai amsa masa ba. Ya shiga a cikin gida. A lokacin nan shi kenan sai ya zo ya zamna. Ya bincika don ganin samun wa yake nan tare da shi, tunda Hajiya tana asibiti, yarsa ce babu ta nan. A lokacin nan shikenan sai ya fito, sai ke ce mai gadi, "Shin ko a Tsayyaba tana cikin gida?" Sai ke taron kai daɗe Alhaji, Tsayyaba ita ma ta tafi asibiti a wurinku. Sai ce mun yi hannun bamban kenan. Sai ɗauki wayarsa don kiran yarsa. Ya kira Tsayyaba. A lokacin nan sai ta amsa masa, ta ce, "Abba." Sai ke cewa, "Gani na zo a gida, ya kamata a ce kina nan saboda ina da buƙatar abinci." Sai take cewa, "Yi haƙuri babana, gani nan zuwa. Mun je a asibiti a yanzu shine kuma sai muka samu bamban da kai, aka ce mana yanzu ka kama hanya don dawowa." Ya ce, "Tun farko ba na ce ki je ki zauna ba, babu komai tun da Hajiya lafiya ta samu?" Sai yake take cewa, "Yi haƙuri mahaifina, gani nan zuwa." A zamanin nan shikenan ta kama hanya don tahowa a cikin motarta. A lokacin nan shikenan da ta zo, sai ta zo ta zauna a wurin babanta. Sai yake cewa, "Tsayyaba, samu abin da kika yi mini." A lokacin nan ta shirya masa yin abinci nan da nan irin wanda ya kamata. Ta shirya masa, ta kawo masa inda yake ci. Sai take cewa, "Baba, ka san wani abu? Wannan masoyin nawa, mijina, ya zo a nan, ai da shi ne muka je asibitin kun ba mu same ka ba." Sai ke ce, "Ah, tsaye bakin damu da wannan masoyi naki." A lokacin nan sai take cewa, "Baba, ina ƙaunansa ne sosai." Sai take yake cewa, "Ke kike ƙaunan shi koko shi yake ƙaunar ki?" Ta ce, "Muna son juna." Sai ce, "Ja'ira, mahaifiyanki ma ai hankali ya tashi, saboda ni kaina na ji tsoro, saboda kin san ina ƙaunarta." Ta ce, "Na sani baba, ba sai ka faɗa min soyayya da take tsakaninka da ba mata ba." A lokacin nan sai ce, "To shikenan, tunda lafiya ta samu, ina wala Allah gobe na ce malamin kiwon lafiya a sallame ta ta dawo a gida." Yanzu lokacin nan shikenan ta je ta shiga ɗakin ta. Nan da nan safiya ta waye. Abin da yake faruwa shine Alhaji wanda aka ce masa Idrisa Gamzaki mai fita da sabahin ya zo asibiti tun da sanyin safiya don ganin ɗansa wanda ya kare. A lokacin nan shikenan sai iske ɗansa. A lokacin nan Hajiya ita ma ta zo inda ta zauna tana kuka. Sai Alhaji yake ce, "A'a, ba kuka zaki ba, kuka baya maganin wannan. Ai mun yi arziki da Allah ya sa ɗanmu yana cikin ƙoshin lafiya." Ta ce, "Haba Alhaji, ina ƙoshin lafiya? Mutum na gashi nan duk ya goggoje, sannan gashi kuma ya karye aka tattara, ai babu zancen lafiya." Sai yake cewa, "Likita, yaya ake ciki ne?
Likita ya ce dukkan sashen da muka bincika nasa yana cikin ƙoshin lafiya, face dai kariyar da take a ƙafarsa, sai kuma wannan jimuwa da ta goge masa jikinsa, kuma za a yi masa aiki a lokacin da kake da buƙata. Sai ce ina da buƙata a yanzu, ina so ɗana ya ɗore saboda akwai aiki a gabanmu. A lokacin nan shikenan likita ya ce ba laifi, za mu je mu shirya dukkan abin da ya cancanta, za mu kawo muku takarda. A lokacin nan shikenan sai zamna a wurin ɗansa, sai ce baba, baba, ya ce na'am, ina jinka, ya aka yi ne wannan haɗari ya kasance? Wannan direba ne ya sakaci ko ya aka yi? Ya ce baba, ni ma ban sani ba. A lokacin nan ina nan ina tunanin Salma, Salma tana cikin raina, baba don Allah ka yi wani abu a kai. A lokacin nan sai yake cewa kar ka damu, ko kana kwance za a ɗaura maka arme da Salma ta zo ta yi jinyanka ka warke, kuma ku ci gaba da zaman ku na aure. A lokacin da ya ji wani irin daɗi ya lulluɓe sa, sai ce sai dai ta bani saƙo wanda ya kamata in kawo maka, kuma alƙawari ni ɗauka. Ta ce saƙon kar in taɓa shi sai na zo da shi a gurinka. A lokacin da na zo ka buɗe, in ka ga irin ƙa'idodin da ta shimfiɗa, to shikenan in ka amince a aika a ɗaura mana arme kamar yadda ta ce. Yaron yana dariya, haƙoransa suna fitowa waje, duk da ciwon da yake tare da shi, amma yana tunanin Salma. A lokacin da mahaifinsa yake cewa ce ina saƙon yake, ina jikar? Ya ce a cikin motar da muka yi haɗari. A lokacin nan shikenan Alhaji ya ce ai ban ga zama ba, zan tashi don biya maka wannan buƙata, hajiya ki kula da ɗanki. A lokacin nan Alhaji ya tashi ya ɗauki motarsa don zuwa a motar da ta yi wannan haɗari don neman wannan jikka da mai suna Salma ta aiko. A lokacin da ya je a gurin motar da ta yi haɗari, an kai ta a wurin da ya cancanta. A lokacin nan shikenan jami'ai da waɗanda suke kula da wannan tsari sun ba sa dama don buɗe wannan mota a ga wannan jika don a ɗauko. Amma an bincika karce kwam, ko sama ko ƙasa, babu wannan jika, babu wannan adadin da ta ba da abin da aka ce masa alƙawalan da take so a ɗauka mata. A lokacin nan sai yake cewa ɗana ya tabbatar min da akwai wani saƙo a ciki, kuma lalle saƙon nan ya kamata a ce na same sa. A lokacin nan aka binciki waɗanda suka ɗauko mota ko suka janyo, aka shiga binciken ƙwaƙwaf, saboda Alhaji mai kuɗi ne, kuma kuɗi kun san suna sawar a yi abubuwa daban-daban a cikin duniya. Amma ku sani an shiga wannan aiki sai da aka kai kimanin tsawon kwanaki guda 3, amma sam wannan saƙo ba a gane sa ba. Lokacin da labari ya faɗo a wannan yaro mai suna a Mutari, ya ce masa saƙon nan fa da kake cewa ba mu same shi ba. Sai ke cewa baba, idan ko ba a samu saƙon nan ba, ai na shiga uku, saboda alƙawarin da na ɗauko mata idan ban cika sa ba za ta ɗauke ni, ni mara alƙawari ne. A lokacin da mahaifinsa ya ce to lalle zan yi ruwa in yi tsaki mu ga an samu wannan jika, amma bari in buga ma mahaifinta. Sai yake cewa a baba, ko da ka buga masa kar ka faɗa masa ga abin da ya faru. Ya ce to ya za a yi, ko kana kwance idan muka so mu maka arme ai sai mu yi, in dai da kuɗi komai zai iya faruwa. A lokacin nan shikenan sai ya ɗauki wayarsa ya kira wanda aka ce masa Alhaji Rabi'u. Alhaji Rabi'u shine mahaifin yarinyar nan da aka ce mata Salma. A lokacin da ya ɗauki waya sai ya ce masa Gamzaki ne yake magana da kai. Ya ce na sani sosai. Sai yake cewa ina so in faɗa maka labarin da ya faru ga ɗana. Sai ce to ina jin ka. Kaga alƙawallan da yarinyar ta shimfiɗa ne kun amince mata akan haka? Sai ce ai shi ne, sai dai ta sake rubuta wasu alƙawura saboda alƙawuran nan har yanzu ba mu gansu ba. Sai ce me ya faru ne? Ɗana an ɗauko sa daga filin jirgi zawa a gida, direban da yake tuƙe da shi ban sani ba gyangyaɗi yake ko lissafi, suka haɗu da wata babban mota ta yi rumus, amma sai dai yaro na yana cikin ƙoshin lafiya, amma ya samu ƙaramin haɗari ya karye a katattara. Yanzu haka na sa a yi masa aiki, kuma ba wannan ne zai hana wannan arme ba, sai dai maganan alƙawuran da ita mai suna Salma ta shimfiɗa su ne muke da buƙata. Don Allah yi ƙoƙari ka faɗa ma Salma abin da ta rubuta da kuma abin da yake cikin jikar nan ba mu gansu ba. Sai yake cewa to zan samu Salma ta tafi makaranta, idan ta dawo zan faɗa mata abin da ta faɗa min, zan gaya maka Gamzaki. Gamzaki ya ce to ka ƙoƙarta saboda ɗana yana da buƙatar Salma a kusa gare sa. Yanzu a cikin wannan magana ma mu a wannan littafi mai gama ta gama in ji 'yan iya magana, wai su ya kai gurbi ya kai ga wani ba ni kwarina. Yanzu buƙatar da matan nan take so ta samu, Yanzu hankali ya kwanta, shikenan abin da yake maƙoshi ya shiga a cikin ciki. Shine me Hajiya Mudai yanzu sai ta zo a cikin gida inda take zamne a wurin 'yarta. A lokacin nan sai take cewa, "Ina Zaharaddini, ina Zaharaddini?" Zaharaddini yana nan yana yin bacci, ya gaji sosai. A lokacin nan shikenan sai ita 'yar take cewa, "Mama, Zaharaddini yana barci a yanzu, bai tashi ba." Ta ce, "To in ya tashi ki ce masa na zo. Da na so ne a kai ni gari, ina so in je wani wuri don yin wata addu'a, saboda Hajiya kin san lafiyar ta bata wadace ta ba." Sai take cewa, "Me kuma ya faru? Ba an sallamo Hajiya ba?" Sai take cewa, "Da aka sallamo Hajiya, ranar da aka sallamo ta, a cikin wannan rana da daren kuma rashin lafiyar ya tashi. Yanzu haka zancen da nike miki, Hajiya tana cikin wani hali na ƙaƙani kayi." A lokacin nan sai take cewa, "Subhanallahi mama, me ke faruwa ne ga ita kanta Hajiya?" "Ke dai bari, ni ban sani ba, amma wannan abin sai da addu'a." A lokacin nan shikenan, masu rama, a wannan littafi matan nan ta komo a cikin ɗakin ta ta zauna, ita ce mai suna Hajiya Mudai. A lokacin ta fara kwalgin miyau, sannan ta fara miƙa da kuma jin daɗi da take tattare da shi. Ga ta da kuɗi a cikin ɗaki a kowane lokaci, ta ci da daɗi, ta sha da daɗi, kuma tana gidan sirkinta. Sannan bayan haka ga wata nasara da ta samu a rayuwarta take da buƙata, ta samu abin da take so. Duk da wala Allah ta mance, ita kan ta baro mijinta wanda aka ce masa Alhaji Rabi'u. Shin ta manta da wannan labari ne, ko labarin ya daɗe ya yi nisa? Shin Alhaji Rabi'u ya sake ta ne? A'a, shin koda ya sake ta, ai ita uwar matar mijinta ce. Amma duk da haka sam idonta ya rufe, zuciya ya bushe, sam ba ta ganin wannan labarin. A cikin wannan labarin, ma rama, a wannan littafi, yarinyar nan mai suna Tsayyaba yanzu kai shikenan sai hankalin ta ya kaɗu, inda take ganin mahaifiyanta take cikin wani hali. A ƙarshe Alhaji yana kasuwa, Tsayyaba ce ta kira babanta, ta ce masa, "Baba, wallahi mama rashin lafiyan gana ta sai ƙaruwa yake." Sai ce, "Kun me ya faru gare ta?" "Kai dai ka tafo ka ga wani ikon Allah. Wannan al'amari nata ni yana ban tsoro, kar da yawan ga abin ya zama sanadiyar lalace aure na." Sai ki ce, "A'a, aurenki ba zai lalace ba. Zan haɗu da samarinki kowane lokaci ne don ku samu mu ga juna. In na amince da shi, auren ku zai tabbata." Sai take cewa, "Baba, mama ta fa bata da lafiya." Sai yake cewa, "Duk abin da yake faruwa ai yana da lokaci kuma yana da ƙarshe. Mamaki za ta samu lafiya da yardan Allah." Yanzu a cikin wannan magana, masu mu na wannan littafi, shine abin da ya faru. Yanzu Alhaji yana can wurin aikinsa, ya tashi daga nan ya tafi a wani gidansa a cikin gidajen da ya gigina a cikin. Masu mu, za mu huta.